Ƙarshen tika-tika tik, maganar zanga-zanga dai ta zo ƙarshe. Idan ma ko bata zo ƙarshe ba, an riga an gama karya mata lago. Tun farko dai mun sani mafi rinjayen malamai ba su goyi bayan wannan zanga-zanga ba, alhali kuwa malamai su ne mafi ƙololuwar da mutane suke girmamawa. Tun daga nan zanga-zanga aka fara karya mata lago. Daga baya wasu haziƙan matasa suka ƙeƙasa ido, suka ce ba su ji ba, ba su gani ba, sai sun aiwatar. Hasali ma aka samu ɗaya daga cikinsu ya ce duk malamin da ya ce kar a yi wannan zanga-zanga, to a zunguro shi ƙasa. To a yanzu haka dai ba a zunguro kowane malami ko da guda ɗaya ba, amma shi wanda ya wannan magana yana hannun hukuma. Shi ko wannan ba ma ingiza matasa yake sai lallai an yi wannan zanga-zanga ba, a'a, rigunan da za a saka ranar zanga-zanga ne riƙa tallatawa. Dalilin haka shi ma dai yanzu haka yana hannun hukuma. Duk waɗannan matakai ne na karya lagon waɗanda suka nace cewa sai sun gudanar da wannan zanga-zanga. To daga ƙarshe dai wannan da kuke gani sunansa Comrade Garba. Haziƙin matashi ne wanda ya ce su ne suka jagoranci shirya wannan zanga-zanga. Ya ce tun azumi suke shirya ta. Ya ce sun samu goyon baya matuka akan wannan zanga-zanga daga ƙasashen duniya, musamman ƙasashen China, Amurka da kuma wasu daga cikin ƙasashen Larabawa. Sannan kuma sun samu goyon baya daga manyan mutane daga ƙasar nan. Tun daga nan a cewarsa ya fahimci akwai lauje cikin naɗi kan wannan zanga-zanga. Saboda haka ya ba da sanarwar cewa sun janye maganar wannan zanga-zanga da aka shirya.
Masu kallon wannan faifai, a nan ɗakin taro ne inda wasu matasa waɗanda asali su suka shirya wannan zanga-zangar da ake magana, kuma sun yi taro a yau saboda suna so su ɗau wani mataki kan wannan shirin zanga-zanga ta ƙarshen watan nan. Muna tare da asalin wanda yake shirin wannan zanga-zangar, wato Comrade Murtala Garba, wanda zai yi mana bayanin irin abubuwan da ya shirya. In kuna kallon wannan faifan, ga shi Comrade Murtala Garba ɗin nan. Comrade Murtala Garba, yi mana bayanin wani kai ne asalin wanda ya faru wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah dai, kowa ya sani tun muna university mu masu kishin arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya ne, mu masu kishin al'ummar mu ne na arewa. A hakikanin gaskiya, tun lokacin Ramadan muka fara wannan abun da abokaina. Da muka je sayan shuga, muka ga shuga ya tashi, sai muka ce kai, wannan subsidy din da wannan gwamnatin din su nasu ba mu wahala. A lokacin muka fara, sai muna rubuce-rubuce, muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya ya tafiya, muka fara samun goyon baya daga ƙasashen waje, Turai, America, China, ƙasashen Larabawa, waɗansu 'yan Najeriya suna kiran mu. So daga baya bayan nan akwai wani babba da ya kira mu, mutumin kudu ne, ya ce ina so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt, mu 53 ya zaɓi ya na zaɓa matasanmu, dattijanmu matasa na arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana Port Harcourt, muka je ya ɗauke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burinmu shine, manufanmu, wannan zanga-zanga ɗin mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a, su abin da suke so su yi, za su ba mu kuɗi, kan mu damu, suna so mu yi shi a jihohi uku ne ko huɗu na arewacin Najeriya, wai domin mu 'yan arewa sun yarda da mu sosai.
Waɗanne jihohi ne waɗannan?
Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga cikin gari ba ne, hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu, akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Sai muka wajen muka fara tunani, wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu, wannan matashi ne ko group of matasa ne suka fi mu? So a wajen ne suka sallame mu, gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo Yawwa, sun kuma sun ce mana idan muka yi za su ba mu.
Sallama kamar ta kuɗi kenan.
Sai muka karɓa, muka dawo arewa. Muna zuwa arewa sai abin ya haɗu da maganan dattijanmu. Dattijai suka fara mana magana, muka ce to mu wannan abun ba za mu yi shi ba. Ba wai dai muna ba za mu yi ba domin muna farin ciki ne da gwamnatin, a'a, muna kira ga gwamnatin din ta saurari maganan mu. Amma wannan abun da ake so a yi, gaskiya akwai abin da Hausa suke ce akwai lauje cikin naɗi. Mutanen nan ba su da manufa na ƙwarai. Mu kuma kowa ya sani a ƙasar nan, mu ni na initiating Free Al Mustafa, kuma da support na Sarkin Kano marigayi Ado Bayero.
Da Wamban Kano suka sa har sarki da Jonathan ya sa Al-Mustapha ya fita, ba mu kuɗi ba. Manyan shugabannin ƙasa na da na sojoji suka ce min kar in yi, amma na ki, na ce a zan yi. So mu ba domin kuɗi ba ne, kishin Arewa muke yi. Idan muka yi wannan abun, gaskiya inda na gani da abun da mutanen nan suke nufi ba zai kafa mana ɗa mai ido ba. Shine muka withdraw. Mu mun withdraw, ya ne ake faɗi a Hausa? Mun janye, ba mu tare da wannan protest ɗin da ake so a yi. Wannan protest ɗin zai samu da mu samu matsala da malamanmu da fastocinmu da mu kanmu. Ana so a hassada wani abu ne. So mu mun ki wannan abun, ba za mu yi ta ba.
Murtala, ta ce akwai lauje cikin naɗi, me kake nufi?
What I mean by lauje cikin naɗi, don suna mana wani irin calculation, wai a'a, abinda ma yafi ba mu tsoro, wai suna ga mana yawan police da suke Abuja, yawan police da suke Villa, yawan security da suke Villa, abun da suke mana planning, za mu fi ƙarfin wannan abun. So wani tafiya ne a matsayin mu na matasa za mu fi ƙarfi? Mu ba mu fito mu fada da kowa ba. Duk wanda ya ce maka zai fi da ka fi ƙarfin security agency, a sai da zo da fada kenan ko da wani abu daban. So ba za mu yarda abin da ya faru a Lagos, aka yaudare su suka na dukiyoyin yan wansu, mu ba za mu yarda ba.
Akwai wani jami'in gwamnati da yi zargin masu son kifar da gwamnati da suke son shirya wannan zanga-zangar. Wato a taƙaice akwai hannun irin wannan fargabar kenan.
A hakikanin gaskiya ya fi ƙarfin kifar da gwamnati ma. Inda da kifar da gwamnati ne kawai ta tafi, ai an juma ana kifar da gwamnati. Ai lokacin su Baban Gida an kifar da gwamnati, ba kashe kowa ba. Amma wannan ya fi ƙarfin kifar da gwamnati. Irin abin da ya faru a Sudan, dan na kashe dan a masallaci, dan na kashe dan a church, a shago. That is what we come, because mu mun bi mutane, mun ga abin da suke yi. So mu muna kira ga wannan gwamnatin, muna musu, muna jan kunnen su, su wannan batun subsidy nan, su san inda za su yi su making nashi zama very low, mutanen mu su samu a ci abinci. Kuma Arewa muna cikin wani irin hali na insecurity da kasan Taraba. Yanzu shekaran jiya a Taraba an kashe babanmu, sarki ne na Cancanji, garin da Alhaji Ahmadu Cancanji suna Dabo duka muka fito wannan ƙasa. An kashe sarkinmu da ɗan shi. So ina daga cikin abin da yake ba mu haushi ga wannan gwamnati ne.
Murtala Garba, taƙaice da in an yi wannan zanga-zangar kuna ganin za a samu asarar rayuka?
A za a samu asarar rayuka da dukiya. Wa'innan mutane anti zaman lafiya ne, ba mu son su, kuma ba za mu yi ba. Mun zauna da su, ba za mu yi ba. Kuma duk wanda ka ga insisting a yi wannan abun, so gwamnati su kama shi, ko dan ina ne, ko kuma jahili ne, ko dan social media ne da yake son followers. Mu ba yan social media ba ne, ba yan TikTok ba ne, suna neman followers ne.
Murtala Garba, a taƙaice da ku mai kuke so ku cimma ne? Kuna ɗauka za ku iya zanga-zangar ba tare da an samu matsala ba?
A mun yi zanga-zanga ai, na ga maka, muna ɗalibai ma muka yi zanga-zanga ya girgiza Najeriya, Free Major Hamza Al-Mustapha. Wannan manya ne masu duniya suka kama shi, amma muka fito kamar da wasa, muka shiga ko ina, kuma jama'a ta yi, kuma Goodluck Jonathan shugaban ƙasa ya taimaka da sarki da sarakanmu, sarkin musulmi da Ado Bayero da so Wamban Kano, musamman Wambai, sun taimake mu an yi. So mu ba masu tada zaune tsaye ba ne.
A ƙarshe yanzu tunda kun janye a zanga-zangar nan, kuna ga za ta iya nasara ko musamman ma arewa?
A yanzu ai ba mu yin ta ne, ba za mu yi ta ba, ba mu cikin wannan tafiyan. Yawwa, ba za ka ce mu je gonan baba na ka riƙe ashana ba. Garma da fatanya da adda muka sani ake a gona. So ba ma wannan tafiya din gaskiya.
Wato kun dai karya lagon tafiyar kenan kake gani?
Ba karya ba ma, mun cire ta ne. Kace karya da iya haɗawa ai. Mun cire ta ne, ba mu tare da wannan tafiyan.
Shikenan, Comrade Murtala Garba, Allah ya nuna mana wannan lokaci kuma ba wa Najeriya zaman lafiya da abinci.
Amin, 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 amin.
To yaya daga naku ɓangaren, kuma kun janye ko kuma har yanzu kuna kan bakanku zanga-zanga babu fashi?